Salo, sabon salo, sabon salo. Kowa nashi salon yake nunawa ta hanyar da ya kwarewa, ta nan ne zai burgewa. Amma wasu wankiya suke nunawa, wasu rayuwa suke ɓata, wasu kan faɗa suke yaɗawa. Wasu kan salon salon birgewa, wasu kan salon salon ɓata, wasu kan salon salon kushewa. Sabon salo, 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 sabon salo. Sabon salo, sabon salo, sabon salo, sabon salo, sabon salo, sabon salo. Kowa nashi salon yake nunawa ta hanyar da ya kwarewa, ta nan ne zai burgewa. Amma wasu wankiya suke nunawa, wasu rayuwa suke ɓata, wasu kan faɗa suke yaɗawa. Wasu kan salon salon birgewa, wasu kan salon salon ɓata, wasu kan salon salon kushewa. Sabon salo, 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 sabon salo. Sukan salon salon kushiya. Sabon salo, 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 sabon salo. Sabon salo, sabon salo, sabon salo, sabon salo, sabon salo, sabon salo.
To, ban sani ba dai ko an gaya ma wasu za a fita, amma ni ba a gaya min za a fita.
What do you mean? Meaning that kenan duk abin da zan, duk motsi na sai ka sani?
Bai zama lallai mu san duk wani motsi da za ka yi a cikin gidan nan ba, kamar yadda mu ma bai kamata ka san wani motsin mu ba.
Kai ma ka tsaya kana biye masa. Ba gani na yi banza da shi ba.
Ni ya ba a banza da ni.
Wai kai me yasa ka cika neman fitina ne? Yanzu ba shi da ikon ya fita ko kuma ya je inda yake so ya je, sai ka sani? To uzurinsa ne ya taso masa, shi yasa zai fita.
Ke fa na lura fa kamar kin fi bin bayan Dabo, komai in aka yi haka sai ki dinga bin bayan shi a gidan nan.
Wait a minute ma. Da Lawal ya shirya ya wanka ya fita, ka tambaye shi na za shi? Wani ba Nura da ya wanka ya fita, shi ma ka kula da shi? Ko kuma sai ni ne marenin wayanka, duk wani movement ina sai ka sa idanunka akai?
Gani na yi su da za su fita babu wanda ya damu da su. Ba a tarere su ba kan, amma kai na kun fito ana wani tarere ka, ana ta maka wasu maganganu ƙanana, ban san ma ko na kuke kulla ban sani ba, kaga dole in yi tambaya.
Sabon salo.
Idan akwai, ina ruwanka? Da Allah. Gaya min, ya kuka yi da ita?
Eh, mun yi da ita za mu haɗu a inda muka saba haɗuwa. Amma sai kin san dai, kin san me problem ɗin shine? Ina so ki gaya mani in na je a yaya zan mata magana, kuma ta wace siga zan mata magana za ta yi accepting ɗina and then ta yi appreciating abin da zan mata.
Ba ni cikakken labarin yadda kuka haɗu.
Kin san cewa 15 minutes ne kawai an kawo abinci a nan gurin, ba a delay.
Lai na gaji dan na fara jin yunwa.
Yanzu a kawo aikar ki damu.
Sabon salo, sabon
Allah ya sa. Ka sha ruwa cikin ka ya kulle.
Ke ba ki gan shi ba ne yar yanzu ki dan mai magana mana.
Sabon salo, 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 sabon salo.
A'a.
Alaikum assalam.
Aminu alaikum assalam.
Zama ya kamata ka yi, amma ka tsaya kana kallon mu sai ka ce wani ba wayayye ba.
Sabon salo, sabon salo.
Ya aka yi kake kallon mu haka kamar ka ga wasu dodanni?
Sai na ga kamar kamata ban kai darajar da za a ce zan zauna da kamar irin ku ba.
Lallai za mu je da kai. Kai ko wace daraja ce wannan kake nema?
Sabon salo, sabon salo.
A tunanina, a ganina, kowace irin mace tana da irin nata zaɓin irin namijin da take so ta yi mu'amala da shi, wanda darajarsa da kimarsa ya daidai da irin tata.
Ni ko ban gane daraja da kake nufi ba. Wata irin daraja ce haka?
Handsome ne.
Kuma fa haka ne, kamanninsa sun dace da sunan shi a handsome ɗin.
Ai na daɗe da bashi wannan sunan. Wataƙila sai dai in ƙara a kai.
Idan na fahimta, kun kawo ni gurin ne don ku ci gaba da zolayata ko ku sani in je a raina ina mafarkin wani abu da ba zai taɓa kasancewa ba.
Idan ba a taɓa faɗa maka cewa ka haɗu ba, yau ne zan faɗa maka cewa ka haɗu, kana da kyau. Kallo ɗaya kawai na maka na gane cewa kai abokin tafiya ne, kuma ka cancanci kowace mace ta soka.
Sabon salo, sabon salo.
Lobas.
Lo, ni na gaya miki cewa na kamu?
Yo to ko baka kamu ba, ai acting zaka dinga yi kaman ka kamu. Irin waɗannan hajiyoyin fa ba abin wasa ba ne. Yo to ko bata da kyau, ai daurewa zaka yi, ka daure ka cije.
Kin ga ita fa wannan ma da ke gani, wallahi kyakkyawa ce. Ta ke kenta ya wuce duk yadda zan fasalta miki ita.
A'a. To ko kwanta mai ka tsaya kana yi?
Ina hukunto ne saboda sai ba saboda irin yadda nake tausayinta. Kuma kin san masu iya magana sun faɗa sun ce tausayi wata siga ce ta soyayya, kuma babbar hanya ce da ke iya samar da soyayyar ma.
Soyayya? Kakka bari soyayya ya ruɗe ka, ka kasa cimma burin abin da kake so ka cimma. Waɗannan matan da suka neme ka irin sun neme ka sun fi 100.
Fina, abi wani were ni mahaukaci ne zan bari soyayya ta shiga cikin wannan sabbokin? Allah gidan nuna maganan kawai.
So shi umi ne fa.
Shi umi fa kika ce? To ni menene? In shi so shi umi ne, ni kuma me? Ni ma shi umi ne.
To shikenan, na shaida. Yanzu dai idan ka je, kakka yi wani abu da kakka ba da wani dalili da zai sa ta gane sauƙin kanka. Kakka ja aji da yawa, ka dai san yadda za ka yi.
Fina, shi fa wannan karatun da kika yi min yana da wuyar fahimta.
Yana da wuyan fahimta idan baka so ka fahimta ba. Kawai ka yi abin da ya kamata. Mata fa iri-iri ne. Akwai wata mai sauƙin kai, wata bata son mai jan aji, irin haka ne.
To in tambaye ki, ke wace iri ce?
Ni iri ta ce, kuma ni kala ta ce, Kuma kowace irin ta daban.
To. To ai kenan. A karki damu, idan na je zan bi diddiki in gane ita wace irin kala ce. In na gano ta haka zan bi da ita. Bari in duka.
Kowa nashi salon yake nunawa ta hanyar da ya ƙwarewa, ta nan ne zai burgewa. Amma wasu wankiya suke nunawa, wasu rayuwa suke ɓata, wasu kan faɗa suke yaɗawa, wasu kan salon salon.
Hello?
Kana ina?
Wasu kan salon salon.
Ina kan hanya.
Zuwa ina kuma daga ina?
Sai ka ce wanda kika ajiye ni?
Ina buƙatar ganin ka ne.
An
Dakata, kada ka ci min ba zan ganka ba. Kada ka kawo min uzuri. Magana ke da shi da ni da kai. Babba ya kamata mu haɗu da ni da kai.
Amma dai wannan bisa ga alamu akwai wani, sai ka ce kin shirya wani abu da zaki yaƙe ni haka?
Sabon salo, sabon salo.
Sabon salo, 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 sabon salo.
Kawai ina gaya miki, ban san yadda aka yake so na ba fa. Kuma ya mallaki duk wani opportunity da ya kamata ya zaɓi macen da yake so.
Saboda me? Me yasa kika ce haka? Yanzu ke har akwai wani namijin da kike tunanin zai so ki ya miki abin da baki zata ba?
Kwarai kuwa. Saboda dattijo ne. Tsohon ma'aikacin banki ne, gashi da kuɗi. Ba nan ɗaya ba fa, akwai kyauta.
Allah?
Yes, of course.
Amma yaya aka yi kuka haɗu? Kuma da me da me kike masa wanda kike tunanin ba zai tafi ba?
Wallahi ban san me yasa yake nuna min so da ƙauna ba. Ba fa wani abu nake masa ba fa. Kawai abin da na sai yake cewa shine ina lura da shi, I'm taking care of him, and kuma ban da kishi irin na mata.
To, kada dai ki ci gaba da tsaurarawa.
Kwarai da gaske, yadda nake ƙaunarsa ba na taɓa tunanin zan yi ƙasa a gwiwa.
To, Allah ya taimaka.
Wow, ga ɗan halakin nan. Welcome, baby.
Yawa, afuwa masoya. Wani ɗan taro ya ɗan tsayar da mu.
No baby, you don't have to explain yourself. Ban da damuwa saboda na san duk inda kake, I'm sure ina cikin zuciyanka.
Daɗin da nake ji shine kina yi min uzuri sosai. Wannan yana ɗaya daga cikin dalilan da nake son ki, masoyiyata.
To idan ban maka uzuri ba, wa zan ma? Oh, sorry baby, ga friend ina nan. Muna kiranta da Sadiya, amma mun fi kiranta da Pretty.
Wow, lalle kun iya sa suna. Daga dukkan alamu wannan suna ya dace da ita, Pretty.
Ai na ɗauka soyayya ya rufe muku idanu har an manta da ni.
Ki haƙuri ƙawata, matuƙar yana gabana bana ganin kowa a gabana. Is the only one I'm saying.
Ban ga laifinki ba.
A me yasa kika ce aka Pretty?
Eh, saboda duk macen da ta same ka kuma ta yi sakaci ka ƙwace mata, gaskiya ta yi babban kuskure. Musamman ni, ta yi ƙoƙari. Dan ni ne wallahi ba zan taɓa nuna ma wata ƙawa kai ba.
Ashe ban yadda da ke ba, ba trust tsakaninmu da ke kenan. I will show you my boyfriend. What is there?
Ai daga ƙawance ake ƙwace, ko kin manta ne?
No, Fashi, I know you never do that. Ba za ki taɓa min haka ba. Na yadda da ke.
Allah?
Yes, of course.
Kai, na ji daɗin wannan tonon silili da kuke yi.
Baby, da Allah ka gaba da ita, ba wani abin da ta iya sai zolaya, tana son catching fun.
Ƙawata kenan.
Abin da na ce ka siyo min, ka siyo?
Na siyo.
Tuwon shinkafa da miyan taushe da naman kaza.
Komai da komai.
Kai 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 kai, Alhaji dakata, baka ga ta cin kaza ba, na rantse da Allah zan saba maka akan wannan al'amari.
Me bara?
Ka ja mun bala'i haka, me ma bai faru ba? Ka sayar mun da bargurbin bage-bagen simintin ka. Ka ce mun siminti ne mai inganci da aminci. Mun je mun duba takallaba siminti, ashe banzan siminti ne. Ka sani asara, duk mutane sun damun da shi. Wallahi ba zan yi asara ba sai ka biya ni kuɗi na.
Ka san takalar su nan ni fa sani akai akai ni ma na ɗibi kuɗi na ranka ta kaf na shiga nasa. Sana'a ta gwangwan ne wanda na gada kaka da kakanni.
Kuma mun zo. Wallahi ba zai taɓa yiwuwa ba. Na zo na sita ka lallaɓa siminti a gurin ka, ana gina min gida, gidaje da plaza, sai da aka zo za a gina za a saka rafta gaba ɗaya gidaje ya rushe. To wallahi tallahi ni ba zan ɗauki asara ba. Dan ban ci nanin ba, nanin ba za ta ci ni ba. A shi daman duk siminti naka holoko ne.
Block fa wannan aka yi da shi fa, daga block ɗin za a yi sai ya rushe.
Alhaji Garba, wannan takarar laba siminti fa ka san ba sana'a ta ba ne. Yaro na ne ya zo ya bani shawara cewa in shiga. Kai?
Alhaji.
Wani irin sakarci ne wannan haka?
Wallahi Alhaji, takaici ne ya kama ni. Kar a yi asara biyu. Ga asaran kaza, ga kuma asarar kamfani da za a yi na kuɗaɗe.
Wani sha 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 kawai.
Kaga fa wannan kai da shi ne wannan ya shafa.
Alhaji, ni kana ɓata lokaci.
Biya mu.
Wallahi Alhaji.
A'a, ku dakata, ku dakata. A'a, me yake faruwa?
Wallahi ya sayar mana da siminti ne, simintin nan wai takalallaba siminti. Mara inganci da aminci.
Alhaji, wa ya gaya maka ana shiga sana'ar da ba a santa ba da ka?
Wallahi.
Alhaji, kuma ka ɗibi dukiyarka ka je ka zuba a wani ban taɓa ma jin sunan wannan simintin ɓoye takalallaba ko?
Sabon kamfani ne aka ce.
Kai, subhanallahi. Alhaji, ga siminti nagari mai inganci wanda ake abubuwa na zamani, gine-ginen zamani da su, Alhaji.
Wani siminti ne wannan?
A simintin Dangote mana.
Dangote?
Dangote. Ni zan kai ku wajen babban dilansa, Al Ismail Trading and General Market. Zan kai ku a nan ne za ku je ku samu simintin Dangote mai inganci, zai yi shekaru dubu annabi dada. Idan za ku yi ginin gida ko kamfani ko makaranta ko kuma plaza ko kuma duk wani abu da kasan ana gina shi da siminti, to ku yi amfani da simintin Dangote mai inganci. Saboda ginin ku zai yi karko mahadi kature. Haka filasta idan kuka yi da simintin Dangote za ka gan shi luwai-luwai, wanke idan mai kallo. Idan kuma bulok ne, to ka yi amfani da simintin Dangote saboda za ka ga bulo ɗinka ya yi dimir-dimir, diddigba kamar dutse. Don haka ina kira ga 'yan kasuwa da ku dinga amfani da simintin Dangote domin ingancin shi da ƙarkon shi. Za ku iya samun simintin Dangote a gurin babban dilansa, Al Ismail Trading and General Market. Ɗan kasuwa ne wanda yake sai da simintin Dangote a farashin sari, kuma muna da motoci masu inganci a wannan kamfani wanda za su ɗauki kayanka su kai maka duk wani lungu da saƙo hankali kwance. Za ku iya zuwa ku same mu kai tsaye ko kuma ku tuntuɓe mu akan wannan lamban waya. Suna haba-haba da abokan hurɗan kasuwancinsu, lale lale marhaban. A Al Ismail Trading and General Market akwai nau'in kala-kalan simintin Dangote, akwai Blow Master, akwai 3X, sa'annan akwai Falcon. A garin Jos za ku iya samun Al Ismail Trading and General Market a babban ofishinmu da yake kan titin Bauchi Road opposite Red Cross, ko kuma ofishinmu da ke garin Bauchi wanda yake kan titin Gombe Road opposite Dangote Cement Depot. Dangote Cement mai inganci.
Salo, sabon salo.
Me abin damuwa a tattare da
Wallahi babu.
Salamu alaikum.
Kana son abu. Ah, alaikum salam.
Wai Allah. Allah ne ya sa zaman jira da kuka yi bai kai zaman jiran awanni ko abin da ya ɗara haka ba.
Ni da iya sani na, zan iya cewa ya kai adadin shekara ɗaya ina zaman jiran ka anan.
Sabon salo.
Kaga, ka kwantar da hankalinka. Wannan fa alamu ne na shauƙi da kuma missing ɗinka da take yi.
Ke ce kaɗai za ki iya fahimtar haka idan aka biya tawa.
Ku dakata. Ku dakata baki ɗaya. Idan na fahimta, irin yadda na ga tazaran nisan hanya, kuma haka kuka ganta nan da kuka zauna kuna jira na.
Sabon salo.
Yanzu dai duk ba wannan ba, ga abubuwan motsa baki nan, ga ruwa ga lemu, wanne kake so?
Kin ga wani kayan marmari, wani lemo, a'a. Ni ganin ki sai yafi bani armashi fiye da komai, don haka ke kaɗai nake saurare.
Sabon salo, sabon salo.
Kaga, ka kwantar da hankalinka. Wannan fa alamu ne na shauƙi da missing ɗinka da take yi. Amma dududu ko minti 20 ba mu yi a nan gurin ba.
La, tun yanzu?
Sosai fa.
To kun ga, ina sauraron ku.
Lallai kan sosai fa, Malam Adamu.
A'a, dakata. Me kuma wani Malam Adamu? Idan ba za ki iya ce mishi Dabo ba, ki kira shi da Adam. Ba sai kin kira shi da malami ba.
Kin ga, rabu da ita. Ta kira ni Adamu, ta kira ni Dabo, duk ɗaya ne. Abinda kaɗai ba zan iya karɓa ba shine ta ce min malam, saboda shi ma malamai ba na son su hukunta ni, domin ni ba malam bane ba. Ko ma me dai, ina tunanin cewa dalilin da nake tunani a raina shine kuma dalilin ku da ya sa muka haɗa wannan guri.
Ko ma dai wace irin dalili ce? Kila ba irin namu bane.
Okay, to ina sauraron ku.
Sabon salo, sabon salo.
Dabo. Dabo. Me ka ce min?
Me ma nake kamar dai.
Kowa nashi salon yake nunawa ta hanyar da ke ƙwarewa. Wallahi ba raba ni da
Amma fa ana gwangwasawa. Dan riƙe waƙar na Hanan mu ji.
Wai kwankwasa ake yi ne?
Ku buɗe mana, ni ne fa. BBC ne.
Buɗe BBC.
Duba ki ga waye.
Amma wasu wankiya suke nunawa.
Ah, ashe manya-manyan baƙi muke da shi yau.
Tarkon alƙali. Ina ta buga ƙofa, ina ta buga ƙofa kuma.
Tafi.
Ina ta ƙwanƙwasa ƙofa na ce.
Ƙarya ga iyayenki.
Ƙarya ga babanki, ƙarya ga iyayenki. In dai daɗin baki ne kuma an tashi.
Allahu akbar. Wallahi albishiri, wannan kirarin da kika yi mun. Billahi lazi ina da wani kwastoma a Kaduna.
A haba.
Ke ki kwantar da hankali ke kin siyar.
Ke ma ki kwantar da hankalinki, akwai tamu da ke. Kawai kin bani haushi ne. Ki kina biyo masu comment. Ki daina irin wannan abu. Na ga wata wace ce ne ta ce miki wani comment kina mata reply. Ai ba mutuncin ki ba ne. Irin waɗannan ne muna kulla harka ana kulla wa barka kina kulla irin waɗannan ƴan tuwo waɗanda suka kashe Facebook, suka kashe Tugo, kuma sun hau sun kashe Instagram, yanzu nan ɗin ma zo su kashe, kina biya musu.
Ai ka san abin haushi ne da su, wani duk yacce ka kai ga haƙuri wani sai ya tura ka bango ka amsa mai.
Ai ban san ma ana yi ba.
BBC gidan makirci.
Wato yau dai na lura gaba ɗaya ku kun tanadi wani kirari. Eh, kun tanadi wata girmamawa ta maganganu. To ai abin da yasa nake ƙaunar ku kenan mutane na kuna yi na shi sa ni ma nake yin ku. Iya wuya muna tare.
To kai bane abin ka. Ai kai sanin mu ganka dole mu maka kirari kuma dole mu zama farin ciki saboda mun san fa kuɗi ya zo ba za mu banza ba.
Confirm.
Wannan gaskiya ne. To ai ku kwantar da hankalinku, yanzu ma akwai harka. Dama ni kun sa ai ungulu ne ba na jewar banza.
A to bara in gyara zama.
Ai ni ma na
Kwantar da hankalinki, ai harka ce ka shirɓan a hannuna ko in ce harkoki. Yawa ina bidiyon nan wanda kuke yi ke da Hanan. To akwai wani mai gidana dama shi ma dai yana cikin permanent customer. Yana cikin manyan kwastomomi na da nake ji da su. To shi ne ya kalli wannan bidiyon. Ai akwai wani yar da kika dinga yi da nan a cikin bidiyon da ya ganki wani katabarbar na gaya miki.
Allah mutumi na.
Ai shi haka yake. Kin gane yana gani ce mun wai BBC ka san waɗannan sai na kin san ni ma yana iya fakijin. Ina kalla ne na kalla irin a fusacen nan nace ranka yi su waye wannan ka san ni ba ko wace gaja nake kulawa ai na san ku ne ai. Ina kalla ya ce wai me haɗa su rigima ne ya ce au waɗannan labai magana ce ba ta kuɗi. Na ɗora shi in gaya miki yanzu dai ya hau.
Ai yan renin wayo ce. Har fa abin da ba a rubuta ba ta rinka faɗa fa. Kai baka ga ta dage ba lallai sai ta zubar min da mutunci yan renin wayo. A?
To ya kuka yi da shi? Ina kuka tsaya?
Yanzu maganar da yake ya ce min yana buƙata ya za a yi shi zai shiga maganar nan ya ga yadda za a yi a kashe shi ya so kin ga sai a yi banki in ba kamar da 50-50 ke so ai shi yake haɗa ku ya ɗauka ban san tare kuke ba. Ina so yanzu a nemo ita ba ita ce ta ce ta gunki bashi ba to so yake ta a nemo ta a jona shi ya aji nawa ne me matsalar in aka biya kin gane ke kuma daga baya sai ya zago sai ce me haɗa ku da ita shine abin da yake so a yi.
To ka san yanzu me ban gane ba? Ni zai gani ko kuma ita?
A'a, ai ita zai gani ba ita kika ce kina bi bashi ba idan ya bata kuɗin kin gane shi ne za ta baki ke kuma daga nan sai ya ɗauke ki a matsayin zaki je ki godiya sai ki sa irin wannan kayan naki masu kayan da ka san kwanan pipe ɗin famfo ki lankwasa ki faɗi
Kai dai bara Allah ya kai mu ranar mutumi na.
Ke ma ki gona miki naki ki kuma yau na ga ki ta faɗa.
To an gama yanzu kawai shi za mu saurara kenan ko?
Ƙawata. Ki ƙoƙari ki kalallame mana shi ki karɓo mana kuɗaɗen nan.
Ba dole ba. Ai dole in karɓo saboda ke ma kin ga kika je ki samu ki karɓo sai mu haɗa.
Sha Allah ki rubuta.
A ga ido kuka ke sai kin gaya wa Hannatu wai cewa ta kalallabe mutum. Billahi lazi la ilaha illa huwa ko aljani ta samu tsara shi za ta yi. Idan ta wuce TikTok ɗin wai ba ta ganin yadda take yi. Ai kin san ita faɗan da take tana nuna duniya kamar yadda ka san irin faɗan gaske kuke yi na gaya miki.
Eh mana.
Haka take to ba shi sa wannan ake kan kamar faɗa kuka yi ba.
Kai baka ga mai tamman ba yan renin hankali har fa da abin da ba a rubuta ba ta rinka faɗa ba. Ta rinka ƙoƙarin sai ta zubar min da mutunci yan renin wayo.
Wai baka ga duk cin mutum da ta bata gani ba wai sai na wannan dan mata ke gani. Fi
Ai ita tana da san kanta kuma abin da kuka yi ai yayi din. Ai wani ku ƙara wuta ma ni yanzu ai bana so ku yi ƙasa. Ku ƙara buɗe wutar irin yau amma ku ɗan canza location don mutane za su fara gane saboda ina ji kin ga can ɗaki da kuka ɗauka ai milik ne. To amma nan da ku zo kada ƙofar ta zama iri ɗaya yanzu a gaya hotel su canja muku room sai a shiga a canja salo kada mutane su gano abu amma a ƙara buɗe wuta ni ya mun daidai wannan abu.
BBC idon duniya. Duk wata bariki ta ƙare a gindinka.
Ai ni na fi son a ci gaba tare ƙura ai yanzu baki sani ba ni yanzu ma so nake yanzu ke ma da ke da DJ yanzu Za ku fara naku sabon faifan. Ku fara faɗa, ina so ma in son samu ne a je har gida a yi miki mugun duka, a ɗauka a yi post.
Duka kuma? Kuma fa kaga cewa idan aka duka nan sai a ce akan kuɗi ne.
Shi ne za a ɗauka a aiko ba salon kuɗi za a zo da shi ba yanzu. Rigima za a zo da shi salo akan saurayi. Ina da wani gadi ɗan sarauta ne, kin gane? Yana son girma. Sai in jona in ci ranka yaɗe, waɗannan fa da rigima suke akan wani namiji. Daƙiƙi. Kin gane? To ranka yaɗe, bai sa ba za a raba masa rigima ba tun daga ka duk sai ka haɗe su biyun ai. Kin gane? Ai na san yadda zan yi ai.
Kun ji wani sabon salo?
Kai BBC. BBC bala'i ne kai.
Bala'i kuma.
Wallahi bala'i ne kai BBC, in ka kusa wani abu ai sai dai bala'in kai wannan.
Ai ba business ɗina muhimmanci, ni ina son harkar.
A dole kuɗi su ne rayuwa.
Yanzu wani fili ba ka ɗaga yanzu za a siyar, ina gaya miki. Wannan ya sunansa ne a yaron nan Nura, wannan Nura ne, Nura na bayan layin gidan su.
Oh, Nura dai na gane.
Bikin sa za a yi waye da kuɗi gidi ci ya ɗaga filin sa zai sai da Allah da annabi wannan kuɗi ta mu yanzu da za mu ba kuɗin ka.
Ha, shaf shaf.
Yasa har ba zai aure ai. Sai amma shi bai gani yarinyar da duk a TikTok ta gama watsar da kanta da shi kuma kuna yin harkar nan.
A kar ka ci mana mutunci. Kar ka soma.
Malam, lafiya?
Wai Allah malam, me aka ɗauka shigo mutane gida a guje kamar an koro ku?
Me ya faru? Ku faɗa mana. Me wannan?
Gurguri ne.
Nawa yi?
Na siyarwa ne mana.
Wa ke siyarwa?
Ni mana. An gaya muku zan zauna ne zuciyata ta mutu sai dai mu samu kuɗi a buge-buge, bari in yi sana'a ba?
A'a, ba za ka zauna ba kam. Allah ya baka haƙuri. Yanzu me yasa ka dawo da shi gida? Ka kawo mana ne mu tofa albarkacin bakin mu?
Ni wallahi ba ma wannan abun ba ne ya dame ni. Ni damuwa na ma so nake na ji asalin me sanadiyar da yasa suka shigo mana a gujen nan.
Budurwata na yi wa ƙarya, na ce mata ni ɗan bol ne.
Ɗan bol?
Yi mana.
Ita ko me ya ruɗe ta har ta yarda da wannan ƙaryar naka?
Zuwa nake Giant Barber Shop, na yi amfani da shi ina mata ƙarya saboda kyan gurin. Kin san 'yan bol suna son a ringa gyara musu suma, to kullum sai in je gurin na mata ƙarya in ce gani na zo gyaran suma a gurin. What's up, baby? Kin ga inda ake aski a Turai ko?
Gaskiya dai kan wallahi na gani yayi kyau sosai. Wai yaushe zaka dawo ne? Gaskiya ni na matsi ka dawo.
Kar ki damu.
Eh, ina so in dawo, amma gaskiya sai mun je tsakiyar season tukunna in dawo. Amma in na dawo ai da ke za mu dawo ai. Turan ke ma ki zo ki ga ya Turai take.
Lallai ka ce lokacin jin daɗi na yayi.
You know I really love you.
Okay baby, I love you too.
Yanzu kina ina ne haka?
Ina restaurant, na fito in ci abinci ne.
Kin gane baby, ya kamata ki yi ki koma gida saboda ba za mu yi match fa.
Really baby? Okay, to zan duba insha Allah ni ma na gani. Amma kuma a wani team kake?
Baby, ba na gaya miki ba, a Ingila nake buga ball mana, a Real Madrid.
Ah, ka ce babban team kake.
Premier League nake bugawa baby, ai gayan naki ba ƙaramin babban celebrity ba ne a yan ball ai.
Masha Allah, to shikenan insha Allah zan gani.
Amma kin san fa ba lalle ki ga an rubuta sunana ba, saboda kin san can suna cancanta suna. So ni ina amfani da Camavinga ne.
Hello yawu. Kana ina ne saboda Allah? Shinkafa da wake na aike ka, ka tafi nan Maidile kamar na aike ka wata duniya. Da Allah in babu ka dawo da Allah. Haba da Allah.
Me haka? Me wani mai dile?
Haba malam, kana uzurinka ina nawa? Ni ban san ƙarya kake ba ai.
Ni nake baka ga waya nake ina
To ni sai na fasa uzuri na kenan.
Ai ku halin ku kenan wallahi. Ku fakwab mutane ne. Dalla dalla mana dalla bar min kaina dalla. Cire min wannan abin dalla. Shirme kawai.
To daga nan kuma sai me ya faru?
Wani kwastoma na ne fa ya kira ni akan yana son gurgurin in kawo mai da yawa zai siya. Na ɗauko gurgurin ni da Nura muna tafiya kawai ka ci fa sai ga yarinyar nan.
Kawai shikenan?
Kawai ne?
A sai gurguru!
Kaga, kaga, kaga abokina. Ni fa ko wannan sabgar ta kana kasa gane ta, gara ka sallame ni kawai in haƙura da tafiya ta rabu da kai.
Kai, ban gane me kake nufi, ban gane ba.
To ai ni duk sabgar da ba in su silalla zan samu inda zan jagije ba. Ni ba wani santa nake yi ba gaskiya ɗaya ka ji.
Kai, kana ji na? Gwara ka koyi neman na kanka.
Kan wannan hanyar da muke bi kana ganin ta ba mai bullewa ba ce, wannan ita ce mai bullewa. Ba za ka gane ba. Ai gwara na koyi neman na kaina tun kan waccan hanyar da muke bi ta rufe, saboda ba mai tabbas ba ce.
Kuma da gugurin, kana nufin da tallan gugurin zan gyagije? A haka za mu fi Aminu Dogo, mu fi Dangote.
Kai ka rena sana'a ne?
Sabon salo, sabon salo.
Ka gani ko ka yarda da magana ta kenan.
Mana
Sabon salo, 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 sabon salo.
Camavinga?
Ba ni ba ne. Ni suna na Mubarak mai gurguru.
Ba kai ba ne?
Ba shi ba ne, Mubarak mai gurguru sunana.
Kaga, zo. Ɗan gugurinka. Zo, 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 ga sauran. Mai guguru! Mai guguru! Mai guguru!
Mu kuma yi. Kai, wannan wani irin bad luck ne. Kai.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Kamar ba sallama da ke ji.
Ba kama ba ce. Sallama ne.
Wuta?
Abin da na ce ka siyo min ka siyo?
Na siyo.
Tuwon shinkafa da miyan taushe da naman kaza?
Komai da komai.
Kai, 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 Alhaji dakata. Baka ga ta cin kaza ba, na rantse da Allah zan saba maka akan wannan al'amari.
Me ba?
Ka ja mun bala'i haka, me ma bai faru ba? Ka sayar mun da bargurbin bage-bagen simintin ka. Ka ce mun siminti ne mai inganci da aminci. Mun je mun duba takallaba siminti, ashe banzan siminti ne. Ka sani asara, duk mutane sun damun da shi. Wallahi ba zan yi asara ba sai ka biya ni kuɗi na.
Ka san takalan su nan ni fa sani akai akai ni ma na ɗibi kuɗi na ranka ta kaf na shiga nasa. Sana'a ta gwangwan ne wanda na gada kaka da kakanni.
Kuma mun zo. Wallahi ba zai taɓa yiwuwa ba. Na zo na sita ka lallaɓa siminti a gurinka, ana gina min gida, gidaje da plaza, sai da aka zo za a gina za a saka rafta gaba ɗaya gidaje ya rushe. To wallahi tallahi ni ba zan ɗauki asara ba. Dan ban ci nanin ba, nanin ba za ta ci ni ba. A shi daman duk siminti naka holoko ne.
Block fa wannan aka yi da shi fa, daga block ɗin za a yi sai ya rushe.
Alhaji Garba, wannan takarar laba siminti fa ka san ba sana'a ta ba ne. Yaro na ne ya zo ya bani shawara cewa in shiga. Kai?
Alhaji.
Wani irin sakarci ne wannan haka?
Wallahi Alhaji takaici ne ya kama ni. Kar a yi asara biyu. Ga asaran kaza ga kuma asarar kamfani da za a yi na kuɗaɗe.
Wani ala. Sha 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 kawai.
Kaga fa wannan kai da shi ne wannan ya shafa.
Alhaji ni kana ɓata lokaci.
Biya mu.
Wallahi Alhaji.
A'a, ku dakata, ku dakata. A'a, me yake faruwa?
Wallahi ya sayar mana da siminti ne, simintin nan wai takalallaba siminti. Mara inganci da aminci.
Alhaji, wa ya gaya maka ana shiga sana'ar da ba a santa ba da ka?
Wallahi.
Alhaji, kuma ka ɗibi dukiyarka ka je ka zuba a wani ban taɓa ma jin sunan wannan simintin ɓoye takalallaba ko?
Sabon kamfani ne aka ce.
Kai subhanallahi. Alhaji, ga siminti nagari mai inganci wanda ake abubuwa na zamani, gine-ginen zamani da su Alhaji.
Wani siminti ne wannan?
A simintin Dangote mana.
Dangote?
Dangote. Ni zan kai ku wajen babban dilansa Al Ismail Trading and General Market. Zan kai ku a nan ne za ku je ku samu simintin Dangote mai inganci, zai yi shekaru dubu annabi dada. Idan za ku yi ginin gida ko kamfani ko makaranta ko kuma plaza ko kuma duk wani abu da kasan ana gina shi da siminti, to ku yi amfani da simintin Dangote mai inganci. Saboda ginin ku zai yi karko mahadi kature. Haka filasta idan kuka yi da simintin Dangote za ka gan shi luwai-luwai wanke idan mai kallo. Idan kuma bulok ne to ka yi amfani da simintin Dangote saboda za ka ga bulo ɗinka ya yi dimir-dimir diddigba kamar dutse. Don haka ina kira ga 'yan kasuwa da ku dinga amfani da simintin Dangote domin ingancin shi da ƙarkon shi.
Za ku iya samun simintin Dangote a gurin babban dilansa Al Ismail Trading and General Market. Ɗan kasuwa ne wanda yake sai da simintin Dangote a farashin sari, kuma muna da motoci masu inganci a wannan kamfani wanda za su ɗauki kayanka su kai maka duk wani lungu da sako hankali kwance. Za ku iya zuwa ku same mu kai tsaye ko kuma ku tuntuɓe mu akan wannan namban waya. Suna haba-haba da abokan hurɗan kasuwancinsu, lale lale marhaban. A Al Ismail Trading and General Market akwai nau'in kala-kalan simintin Dangote, akwai Blow Master, akwai 3X, sa'annan akwai Falcon. A garin Jos za ku iya samun Al Ismail Trading and General Market a babban ofishinmu da yake kan titin Bauchi Road, opposite Red Cross, ko kuma ofishinmu da ke garin Bauchi wanda yake kan titin Gombe Road, opposite Dangote Cement Depot. Dangote Cement mai inganci.
Sabon salo, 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 sabon salo. Ba maza ba har mata duka sun canzo salo. Yaudara da ƙarya duka yau sun bulbulo. Sabon salo, sabon salo, sabon salo, sabon salo.